التشبيه.
Wani huɗu. Ko daban da huɗu ko?
Yawa. Sharin garal algaral. Garalu.
نعم. الغرل.
To abin da yan garari Dalilin da yake sa ka tashbihi
من التشبيه. هو ما يقصده المتكلم
shine abin da mai magana yake nufi a cikin zuwa da shi.
في إيراده وهو عائد إلى المشبه.
To shi wannan ya koma zuwa mushabbahu ne.
غالبا.
Ya fi garadin ya fi zuwa wajen mushabbahu a galibi.
وقد يقود إلى المشبه به.
Kuma yakan koma zuwa mushabbahu bihi a wani lokacin, amma kaɗan ne, amma ya zo mushabbahu bihi shine da yawa.
فالأول.
To na farko wanda yake mushabbahu garadin yana akan fusaku ne za mu faɗe su.
على وجوه.
Na farko, Na ɗaya.
أحدها. بيان إمكان وجوده.
Bayanin imkanin sa, a ce abin da yasa aka zo da dalilin tajbihin nan dan a yi bayanin dalilin faruwa abin, a ce saboda kaza.
بأن يكون أمرا غريبا.
Ya zama lamari ne ba bako mai zai yiwuwarsa yana da bakunci.
يمكن أن يخالف فيه.
Zai imkanin a saba ce abin da ba zai yiwu ba, to sai a ce ga sai a kata shi dan ya ɗauke wannan gararin.
ويدعي امتناعه.
Wai shi ne mutum ya da abin ba zai yiwu ba.
فيستشهد له بالتشبيه.
To sai a kata tashbihin ne zai nuna maka cewa abin nan da aka faɗa zai iya yiwuwa. To shi ka ga garari ne yake na ko ina misali.
كقول المتنبي.
Kawun faɗin Mutanabbi da yake fa inda biqil anama wa anta minhum.
فإن المسك بعد دم الغزالي.
In ka mutane da ka fi daraja.
وأنت منهم.
Kuma amma kai wani mutum ne ba mala'ika ba ne kai. Ai sai wani an tsaya nan sai wani ce a yaya mutum a cikin mutane kuma dibi su. Ai wannan sai in kai wani ce kai ba zai yi ba. Sai ce ai fa inna miska ba'alu damil Gazali. Ai almiski ba'alin jinin barewa ne. A cikin jinin naka ake samu almiski. Saboda kaga gashi jini ne shi amma shi an wani sai a ware wani abu zama almiski. Ashe abin zai yi kenan. Tunda gashi ma gashi an samu.
فإنه لما ادعى أن الممدوح فاق الناس حتى صار أصلا برأسه وجنسا بنفسه.
Cewa shi lamarin yayin da ya da'awar cewa wanda yake yabo ya burbuci mutane har shi ma ya zama asali ne da kansa. Wani ya zama jinsi ma da kan kansa.
وكان هذا في الظاهر
Wannan kwa zahiri zai ya kashe kamar abin da ba zai yi ba ne.
كالممتنئ. احتج لهذه الدعوة وبين إمكانها
Sai ya kaba hujja ga wannan da'awar ya bayyana abin da yasa za ta yi ga dalilinsa.
بأن شبه هذه الحالة بحال المسك الذي هو من الدماء.
Shi ne ya kamanta wannan halin da halin almiski wanda ku shi daga jini yake.
ثم إنه لا يؤد من الدماء
Sannan cewa shi ba amma shi almiski ba shi yana daga cikin jini tunda ya zama almiski.
لما فيه من الأوصاف الشريفة
Saboda yana daga sifa madaukakiya shi almiski
التي لا توجد في الدم.
wanda ba za a samu a cikin jini ba.
وتجيء فيه
To tashbihin da aka faɗa na wannan limni ne.
لمني لا صريح.
A ɓoye yake ba da zahiri ba. Ba a sarihi yake ba.
ثانيها بيان حال المشبه
Na biyu kuma tashbihi na biyu bayanin halin wanda abun kamantawa bihi da shi cewa shi
بأنه على أي وصف من الأوصاف
yana kowace in sifa daga sifofi ne, shi sa aka kawo tashbihin.
كما في تشبيه ثوب بآخر.
Kamar yadda ya zo za a kamanta wani tufafi da wani, wannan tufafin kamar wanda yake a wajen baki, amma sharaɗin sa a cikin baki, amma sharaɗin sa
في السواد إذا علم السامع لون المشبه به
haji dalili kenan. Idan shi mai jin ya san launin mushabbai bihi, ya san baki ne, amma bai san mushabbahu ba, bai san mushabbahu, bai san kalarsa ba, to sai a ce da shi wannan kamar wancan yake.
دون المشبه
To kaga an zo a yi masa bayani kenan, amma sharaɗin sa sai ya san ɗai mushabbahu bihi.
ثالثها بيان قدر حال المشبه.
Na uku. Bayanin kuma wannan kuma ya gwargwadon wancan an bai ana so a san halinsa ko a san wannan kamar a'a wannan kuma an san kaza iri kaza ne, amma ba a san gwargwadon ba. Ana so a san gwargwadon kamanta wannan da wannan a cikin ƙarfin kamantawar ko rauninsa bai kai ba ko mai daɗuwa ne ko mai tawaya ne.
في القوة والضعف والزيادة كما في تشبيه الثوب الأسود
Kamar yadda za a kamanta tufa baki a cikin da hankaka fi shiddatin sawadi a cikin tsananin bakin, kaga ba kan baki kawai ba, tsananin bakin sa kamar hankaka.
بالغراب في shiddati sawadi.
To kaga wannan abin da ke sifarsa ake zo ko, to shi za a kamanta wannan da wannan. Uku kenan.
وكقوله
Kamar faɗin wani mawaƙi ma da ke cewa
فأصبحت من ليلى لغداة كقابل الماء هانته فروج الأصابع.
To shi wata mata ce yake so, sai zo wajen da duk abin da yake so sai ba bai samu a wurinta ba, na soyayya da ƙauna da sakin maza duk babu. Sai ce kai ba su na waye gari.
فأصبحت فأصبحت من ليلى الغداة كقابل الماء هانته فروج
Na waye gari a wajen Laila a wannan safiyar na zama a wajen ta kamar mutum ne ya danka a bisa ruwa Kafa in yatsu suka haince shi, in ya miƙa ya kai kama ruwan haka da ƙarfi ya za duk ba ruwan sai ya fita ba abin da zai kama. To haka ni ma na zama a zai asara wajen da ba abin da na samu.
رابعها.
Na huɗu.
تقرير حال المشبه.
To shi kuma yau ana so a tabbatar da halin mushabbahu ne.
في نفس السامع.
Ana so a tabbatar a shi mai jin, ana so a tabbatar masa da abin a zuciyarsa.
وتقوية شأنه.
Ana so a ƙarfafa sha'aninsa.
كما في تشبيهه.
Saboda abin yana ganin ba zai ba, aka to a kace shi dan ya zauna a zuciyarsa, abin ya san haka yake.
كما في تشبيه من لا يحصل من سعيه على دائل.
Kamar a kamanta wanda baya tabbata a bisa aikinsa a bisa mara amfani.
بمن يرقم على الماء.
A kamanta shi da wanda yake rubutu akan ruwa, ya rubutu akan ruwa zai zauna? To shi ma haka wancan sai a kamanta wannan.
قال صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gashi misali na hadisi ma.
يتعلم العلم.
Misalin wanda yake neman ilimi.
في صغره.
A cikin halin kuruciya.
كالنقش على الحجر.
Kamar wanda ya rubutu akan dutse ne. Ya rubutu akan dutse zai iya gogewa? Ba ya zauna daren kenan ba? To haka yake.
ومثل
Kaga ai da sai aka cewa ya da mutum dan aka gaya maka muhallin shahidi dan ya zauna a zuciya, kamar yadda ka san rubutun da ba zai goge ba, haka in kana karatu a kuruciya ka zai zauna a zuciyarka.
ومثل ومثل يتعلم العلم.
Ɗaya kenan. Misali na biyu shi ma. Misalin wanda yake neman ilimi.
في كبره.
Shi kuma a halin girman sa.
كالذي يكتب على الماء.
Shi kuma ai kaga sai mutum ya rinka tunanin ya zai yiwu, aka ce ai kamar mai rubutu akan ruwa ne. Shi ma an faɗa wa dan abin ya zauna a zuciyarka, ka san rubutu akan ruwa baya zama. To haka in ka tsuwa karatu ba zai zauna a zuciyarka ba.
رواه الطبراني في الكبير.
Haka Tabarani, haka da wai haka ma na Qur'ani wa yanzu takalan jabala fawqahum. Idan an ce da kafirai aka ce da an ɗaukaka dutse a kansu ya zama musu a sama, ai sai wani rinka tunanin to wannan wani irin abu ne haka, sai a za a ce dutse ya zama a saman mutane, sai aka ce ka annahu sunnatu, kai ka ce wata lema ce. To ita lema ba saba ganin ta ba a sama mutane. To ai ana sai aka mahallin shahida dan yanda zai zauna a zuciyarka, aka san abin da ka fi sani wanda zai yiwu, dan ka sauƙi wannan kake ganin ba zai yiwu, to ga abin da zai yiwu aka haka muku mahallin shahidi. To shine Allah ya kawo mahallin shahidi da wannan, sai ce ka annahu sunnatu, kai ka ce wata heba ce aka daga ta sama.
رواه الطبراني.
Tabarani ne ya zo A cikin kabir wanda ke na wannan hadisin da hadisin Abu Darda
في الكبير. من حديث أبي وقول ابن العميد.
Da faɗa Ibn al-Amidi.
ذي ملة ياتيك أربط هذه كالهدي يرسم في بسيط الماء.
Ita mutum millatin ne ko shi kuma wannan yau ina yabo ne a wani mutum, shi kuma yau ya ce ina da ma'abucin jama'a masu addini za su zo da mafi a tabbacin alƙawarin zai zo maka.
كالهدي.
To alƙawarin da zai zo maka a wajen su kamar mai rubutu ne da ake rubuta shi kamar irin wancan ne rubutu a kan ai baya tabbata.
يرسم في بسيط الماء.
To haka ahadin yake shi ma nasu.
قال صاحب التلهيس.
Sai mutum ya faɗa.
وهذه الأغراض الأربعة.
Waɗannan bukatu guda wanda muka faɗa.
تقتري.
Ta hukunta.
أن يكون وجه الشبه.
Wajen
وجه الشبه. Ga can gaba.
Wajen tajbih ko.
أن يكون وجه التشبيه.
To wai abin da muka faɗa guda waɗannan yana so wajen tajbihi ya zama A cikin idan za ka hada da mushabbahu bihi a tamma.
في المشبه به. أتم.
Shi wajen mushabbin ya fi cika daga mushabbahu bihi.
وأن يكون المشبه به.
Shi kuma mushabbahu bihi ya zama Da wajen mushabbahi.
بوجه الشبه. أشهر.
Shi ya fi shahara.
وأعرف.
Shi ne mafi sanuwa, shi ne duk mushabbahu bihi shi kuma ya fi shahara da ya fi sanuwa da abin da aka kamanta wancan mushabbahu ɗin nan da shi ɗin nan. Ka gane ko? Mushabbahu bihi shi ne ya fi sanuwa da abin da aka faɗa. Yanzu idan ka kamanta rubutu akan ruwa a ce ba da amfani, da ka kamanta rubutu sanin yaro a cikin kuruciyarsa, ai shi ba san shi kamar yadda aka san rubutu akan ruwa ba, ya fi zama mara amfani, shi za a kamanta wannan da wancan. Ashe mushabbahu bihi ya fi sanuwa da rashin amfanin.
قال شيخ تاج الدين.
Yau sa ne yake.
والتحقيق.
To ishe gaskiya hakika ne.
أن أن بيان الإمكان.
Cewa bayanin yiwuwa da ka san mun ce abu guda huɗu ne, akwai bayanin imkani. To bayanin imkani ɗin nan da muka faɗa Da bayanin hali na biyu.
والحال. لا يقتريان الأشهرية.
Da ba an ce mushabbahu ya zama asharu wa arabu ba, shi a gaskiya ba sa hukunta a shari'a.
ليصح القياس.
Dan a ce wai haƙƙi sai inganta za a iya sa kai ba wata ashariya cikin su.
ويتم الاحتجاج.
Kuma hujja ce wai ya cika.
في الأول.
Shi ne imkani din a cikin Awal shine wajen bayanin imkani.
ويظلم الحال.
Kuma a san hali ɗin nan a cikin nabi shine bayanin hali, to ba zai yi ba.
وكذا بيان
Haka na a cikin na uku da na huɗu kuma ba aka ce za a san miqdaru.
لا يقتري الأتمية.
Shi ma kuma ba zai hukunta a ce wannan ya fi wannan cika ba.
بل أن يكون المشبه به على هدي مقدار المشبه.
Bari dai. A mushabbahu ya kashe Zai zama bisa guda gwargwadon mushabbahu ne, ba za a ce wai mushabbahu ya fi shine a tamu ba, ba zai zama haka ba.
لا أزيد ولا أنقص.
Ba zai zama mafi daɗuwa ba. Ba wala mafi tayawa, ba zai zama haka ba.
لتأين مقدار المشبه.
Saboda ayyana gwargwadon mushabbahu, an faɗi gwargwadon iyakan ne ba sani ba, ai an faɗi miqdarin.
على ما هو عليه.
Abin da yake kansa shi mushabbahu yake kai.
وأما تغير الحال.
To na uku kenan, amma taqrirul hali kuwa da aka ce shi ma muka zo, shi ma ba na huɗu kenan ba. To taqrirul hali da muka ce na biyu da mushabbahu a tamu ko a share ɗin nan, to shi ma da magana.
فيقتري الأمرين.
To shi zai hukunta lamari guda biyu ne.
جميعا.
Baki ɗaya.
لأن النفس
Dan ita rai
إلى الأتم والأشهر أميل.
zuwa abin da ya fi cika da wanda ya fi shahara ta fi karkata a wurinsa ita rai, wanda duk abin ya fi cika ya fi to ya fi shahara, ta fi karkata wajen wannan abu. To don haka
فتشبيه به لزيادة التقرير
to kamantawa da shi a wannan hali dan daɗin takariri
والتقوية أجدر.
wadda ta ƙauye Shi ya fi kamata a ce dan haka aka zo da shi.
وإلى ذلك أشرت بقولي.
Shi sa nake wa fihi naqadu.
وفيه نقد.
Gaskiya wannan magana akwai jinjinawa a ce wai shi mushabbobi ya fi asharu ya fi atamu ɗin nan da mushabbo, wannan akwai shi sa waɗannan dalilan sa akwai muka ce akwai dan jinjinawa na malam.
خامسها.
To mun gama da na biyar.
وسادسها.
Na shida inda za kawo yabo ko zargi.
قصد التشويه المشبه.
Ana so a muna na mushabbahu.
أي تقبيهه.
Ai muna na shi.
في عين السامي.
A idan mai ji.
وتزيينه.
Ko ana so a ƙawata shi, kaji su da kusa ce na biyar da na shida.
ليرغب عنه.
Dan a ƙi shi idan an bata.
أو فيه.
Dan a so shi idan an kyautata.
كما في تشبيه وجه مجدور.
Kamar yadda aka kamanta fuskar mai tunkuskiya
بصلحة جامدة.
Da kashi bushashe.
أن ذكرتها الديكة.
Kaza ta tsatsaga shine irin ƴan tunkus ƴan rani. Ƴan rani mutum ba tana fito masa a fuska ba? Ƴan rani.
نعم.
Shi ne tunkuskiya. Tunkuskiya. Ƴan rani kenan. To wai sai ya zama fuskar ta in ta fito kamar kashi ne bushashe kaza ta tsatsaga. Haka yake zama wa fuskar.
وتشبيه
To shi kenan ake zanzana.
وتشبيه وجه أسود.
Ko kuma kamanta fuska baka.
بمقلة الزبي.
Da ƙwaya shi ko wajen wancan wajen muni, wannan kuma wajen kyau a kamanta ƙwayar da idan barewa.
قال ابن الرومي.
Ibn Rumi ya faɗa.
تقول هذا مجاج النال.
Tamdahu.
وإن تقل
Zaƙai zananiri.
تقول.
Yace to guda biyu ne ba, ko yabo ko zargi. Ta kula sai ka ce
هذا مجاج النحل.
Abin da zuma ka maka sai ka ce wannan yawu ne na kudan zuma, ka kayabe shi.
النحل. تمدوه.
In ka yabo sai ka ce wannan yawu kudan zuma.
وإن تئب.
Sun so kake ka bata.
قلت ذا قيء الزناني.
Sai ka ce Aman zirnaƙo. In ka ce amai kuma ya ka bata. Kaga wancan kayi wannan kayi bata kenan. Ka kamanta wajen yabo nan, ka kamanta wajen kuma zargi. Bi. Wannan ya waƙa ta zo a majalisar suna ta je ta gaida Sheikh Shehu Lamin da ya zo bayan gashe shi ya ce zai zo gidan Shehu Tijjani a yi magariba da isha a yau. Ya ce zai zo na gidan. Ana sanar da yan uwa za a tashi a yi musallar magariba da isha.
Yawa masu kallon mu da sauraron mu daga nan zawiyar Shekul Kalansawi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara yarda da shi, muka saurari tare da kallon karatun Mukhtasarul Khalil. A yau muna 20 ga watan Jumada Akhira, hijira 1443, daidai da 23 ga watan ɗaya miladiya 2022, a zaman mu na 89 a sauka ta biyu na karatun Mukhtasar Khalil, wanda Malam Tijani Khalifa Sani Mai Hula ya ja baki, Shehu Ibrahim Shehu Mai Hula ya fassara dalla dalla kamar yadda aka ji.
Ci gaba da karatu a dai maganar aure, wato mun ji hukunce-hukunce masu yawa yau a cikin harkar aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan ɓangaren balaga mun ji wani ba'azi na sharhin baitoci da aka karanta rana ita a garabut tashbih. Mun ji daga na ɗaya zuwa na shida. Insha Allah sati mai zuwa za a ɗora na bakwai domin ya zama cewa ya shiga dalla-dalla a cikin ƙwaƙwale kamar yadda ake buƙata. Allah ya saka wa sai da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa wannan zawiya da wannan makaranta da waɗannan makarantu namu gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu magara da yawa. Dan albarka alqur'ani, Allah ba mu ganewa, ya ba mu kirkewa, ya ba mu aiki da abubuwan da ake faɗa da kuma waɗanda za mu ji nan gaba. Dan uwa, an ji yadda ainihin fiqhu yake fito da abubuwa wanda ‘yan ka ce sai ka ga ƙarara ayar da ta yi wannan magana, to ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. In ka ce dole sai ka ga ƙarara hadisin da ya ce waɗannan abubuwa, to ainihin ka ɗauko abin da ya fi ƙarfinka. Saboda haka wajibinka ne, Allah gaba ta malam, kurum ka yadda Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ainihin ya ce ba ruwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya zo da shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanya ba ta mu'minai ba, Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu juyar da shi ta can inda ya juya ya ce ba ruwansa da sabil mu'minina, to ta can za mu juyar da shi wa nuslihi jahannam, mu shigar da shi cikin wata jahannama, wa sa'at masira, tir da wannan makoma, Allah tsare mu da ita. Saboda haka wajibi ne abubuwan da ake amfani da su a cikin ainihin addinin musulunci wanda al-muttafaqu alaiha al-kitab wa sunna wal ijma', ana karawa wal qiyasu, shi kuma sai an sa sharadi wal qiyasu sahih. Waɗannan su ne duk duniyar malamai da na lahira gaba ɗaya. Waɗannan su ne abubuwan da suka yarda: alkitabu wa sunna wal ijma' wal qiyasu sahih. Abin da yasa na kawo wannan magana, akwai wasu suna nan suna ta yaɗa wasu maganganu da wasu masu fantamawa a duniya da harkar addini kuma, cewa wai ko babu wata hujja, ba wani dalili da za a ce wai mace ba za ta yi karatu a fili a sallah ba, kuma tunda annabi cewa yayi sallu kamar ayi tumuni usalli, to ba wata magana, ita ma mace ba wai ba wata hujja da ta ce ainihin mata ba za su yi karatu a fili ba. To Allah gaba ta malam, mu dai abin da aka ɗauko, Allah ya ce, annabi ya ce, malamai sun ce. Sai in ta rikice to a kiyasta wannan abin da ma'aunai. Shi ko awo ba kayan da sai kana da kayan aiki, Allah ga ta'ala. In ba ka da kayan aiki awo baya yiwuwa. Saboda haka muna nan mata ba sa bayyana karatu a sallah. Yawwa, sai ka kawo mana aya ko hadisin da suka ce to su bayyana. Dan wa a cigaba da sauraron ma'auzar sa masu insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda aka ji, Shehu Lamin zai yi sallar magariba da wazifa a zawiyar Shahaba Tijani zangon bare bari, wanda Allah ya bashi iko ana ainihin sanarwa a halarta. Assalamu alaikum warahmatullahi. Fatiha da Fatiha. Ana kira ga masu abunan ɗauka suna yaɗawa ta Facebook, da Allah ku yi ƙoƙari wai ku jona da Ahlus Shura TV, tunda kun san yadda ake yin linkin nan, saboda wasu ba san wannan din ba, to ta bin abin da aka jona da Shura TV to zai taimaka a wajen amma fahimci da ake yi, domin akwai waɗanda yanzu haka suna nan tun da muka fara da su ake wannan karatu daga wurare da yawa, kuma suna yin waya cewa sun ga sun ji. Saboda haka to amma wata ba kwa jona da Shura TV ba, an fa sanin ta kuma fiye da ainihin wannan. To wannan hankali hankali shi ma, tunda akwai inda ake shiga A yi linkin a lokaci guda, ana gani a nan kuma ana gani a Shura TV.
Alhamdulillah.
Ba shi.
Ba mu dacewa.